A masu kallon mu, haƙiƙa halin da waɗannan bayan Allah suke ciki hali ne wanda ya kamata a ce al'ummar mu su shigo domin taimaka masu. Wannan yaro da muke gani duka duka shi watanni ne 2 da haihuwa. Allah ya jarabce shi an haihu shi da wannan matsala da muke gani ga bayansa, wanda sun je asibitoci tun daga asibitin su ta Tsafe har zuwa Funtua, har sun ka zo nan garin Gusau. Garin Gusau aka tura su a Funtua, a asibitin ko horas da horaswa ta Sokoto, wanda bayan sun je an tabbatar da cewa za a yi aikin, kuma insha Allahu yaron ya rayu lafiya lau kamar kowa. Sai dai za a aiki ne naira 300,000 a wannan asibitin ta Sokoto, wanda ganin cewa su duka abin da sun ka je da shi dudu bai wuce naira 50,000 ba, dole sun ka baro Sokoto sun ka biyo hanya zuwa garin Gusau. A kan hanyar su ne sun ka haɗu da bawan Allah wanda ya ce su zo wurinmu domin ganin cewa mun tallata muku domin ku taimake shi a mai wannan aiki. Wanda bayan sun kira mu, mun ce su zo ofis ɗinmu, mun haɗu su, mun ga lalle tabbas suna buƙatar agaji na gaugawa. Wanda mahaifin wannan bawan Allah a sana'ar yankan ƙumba yake yi, ko in ce harce, wanda wannan sana'a sana'a ce da iyaka dai sai dai ka samu abincin da ka ci, amma ba magana a tara kuɗin sun haka naira 300,000 ba, kuma tare kama da haka, musamman ganin cewa daga ƙauye yake. Wanda ya zo a wannan ofis namu sun ka koka mana halin da suke ciki. Mun sani cewa da wahala mu ɗora matsala wanda wasu daga cikin wanda Allah ya mu halin tawalo wasu taimaki waɗanda mun ka ɗora ba. To wannan bawan Allah daga cikin irin waɗannan mutane waɗanda muna roƙo da a shigo a taimake su domin hitar da su daga cikin wannan ƙange na rayuwa da suke ciki. Ga duk wanda ya ga wannan bidiyo yana so ya taimaki wannan bawan Allah, kai tsaye zai iya kiran lambar wayar mu ta wannan ofis mai kamar haka: 08069807496, domin a haɗa shi da waɗannan bayan Allah, kasancewar a ƙauye suke, a ƙauyen Kuncin Kalgo da ke nan a jihar Zamfara, domin a kira su a kai su a asibiti. Ga kuma wanda ƙila yake da halin ɗauka kenan ga baki ɗaya, wanda kuma ke da son ya ba da wani nashi tallafi domin taimaka su haɗa ɗan abun da an haɗa je a aikin, zai iya turo tallafi ne a asusun ajiyar mu na banki. Mun sani cewa da wahala mu ɗora matsala kuma mu ɗora mu nemi a taimaka ba a taimaka ba. Duk wanda zai taimaka wannan bawan Allah zai iya turo tallafi ne a asusun ajiyar mu na bankin UBA, wanda kamar yadda mun ka saba sanya muku shi kuma kun sha tallafa ma al'umma. Muna fata ku taimaka ma wannan bawan Allah domin ganin cewa ya samu lafiya kamar kowane ɗan adam da ke duniya, ganin cewa yanzu haka kai ne bai matsayawa saboda abin girma yake yi, ya kusa girman kusan yana kusan girman kai ne. Allah ya ba mu ikon taimaka ma wannan bawan Allah. Ga dai cikakkiyar zantawar da mun ka yi da iyaye ne a ofishinmu da ke nan Oranta Plaza a Gusau, jihar Zamfara. Allah ya ba mu ikon taimaka ma. Shiga tattauna ta mu. Me ya sunanki?
Na'ima.
Shekarun ki nawa?
20.
Ga ki a ofishinmu, me ke tafe da ke ya?
Lalurar yaro.
Me an matsala yaron?
Ciwo ne gare shi ga bayan wuya.
Tun yaushe can ya same shi, ko da shi an ka haihe shi?
Da shi aka haihe shi. Watan shi 2.
Yanzu haka wata na biyu a duniya.
Eh.
A duniya. To kun yi yunƙurin zuwa asibiti?
Mun je asibiti da dama.
Da wace asibiti da ta asibiti kun ka tafi?
Mun je Tsafe. Mun je Huntuwa. Mun je Gusau. Mun je Sokoto.
A da ƙarshe wace asibiti kun ka tafi?
Gusau.
To daga Gusau me sun ka ce muku, mun kun ka sun ka ce muku a Gusau?
Suka tura mu Sokoto.
To Sokoton su ya sun ka ce muku?
Suka ce mamu, suka auna yaro suka gani, suka ce mamu mun shiryo mun zo da kuɗi, aiki ne za a yi mashi na 300,000. Muka ce musu to mu jikinmu ko 50,000 ba mu da suya. Shi ne muke neman taimako.
To bayan kun baro can ne, ya an kai kun ka zo nan ne?
Muna cikin mota ne mun dawo.
Yaushe kun ka je Sokoto dai?
Sokoto. Jiya muka je Sokoto.
Jiya mi?
Jiya Alhamis.
Alhamis, a yau Juma'a ko?
Eh.
Jiya Alhamis 14 ga watan 12 ko? Kun ka je a Sokoto?
Eh.
To da kun ka je Sokoto ɗin, mi sun ka ce muku?
Muka je Sokoto. Suka ce mamu za a yi ma yaron aiki. Mun shiryo, mun zo da kuɗi, muka ce musu a'a. Suka ce to mu je mu tanado 300,000. Mu zo da su a yi ma yaron aiki. Muka nuna musu mu ba mu da 300,000, kuɗin jikinmu ko 50,000, iyakarsu 50,000. Shine suka ce to mu je sai mun tanado mu dawo.
Sai ya an kai kun ka zo nan?
Mun dawo Sokoton ne, muna tahiya cikin mota. Muka gamu da wani bawan Allah ya ga lalurar yaron. Sai yake ce mamu yana da wani aboki da ke sa hannu wurin neman taimako, zai gama mu da shi. Shi ne ya ba mu lambar ka, muka kira ka, kai mu kwatance da wurin muka zo.
To yanzu takamamme, yaron na da wata matsala ko kuwa ga matsalar ce kawai ta kai ne ita da ta?
Ita kaɗai ce matsalar tashi wurin kan. Bai da ciwo ko ina sai wurin kan.
Ya wata ne nawa kinka ce?
Watan shi 2.
Wata ne 2. Wani zai ga wanga bidiyon so ya taimaka muku. Ku 'yan ina ne?
Mu 'yan Kuncin Kalgo ne.
Ok, ƙaramar hukumar mulkin Tsafe ta jihar Zamfara ko?
Ƙwarai.
Idan mutum yana son ya neme ku, a kenan yanzu kuna Kuncin Kalgo ko?
Muna Kuncin Kalgo zaune.
Ta. Ina mahaifin yaron?
Ga yana kusa gare.
Me a sunanka?
Halidu.
Ya kuke da wannan yaro?
Ɗana ne.
Wani ƙoƙari kun kai na ganin cewa kila kun samu mai, ko in ce ko da an ka haihe shi, ya an ka haihe shi?
An haihe shi da wannan lalura.
To ƙara girma ta yi ko kuma tun da an kai haka take?
Ta ƙara girma.
To kai wani yunƙuri kun kai na ganin cewa kila kun mai magani?
Mun yi bakin ƙoƙarinmu, amma saboda ba mu da kuɗi ga hannu ga abin nan har yanzu.
Kai sana'ar mi haka yi?
Ni sana'a yankan farce nake, sai kuma aikin ƙarfi in ya samu ina sa ƙarfi na yi.
A nan ƙauyen ku na Kuncin Kalgo nan haka aikin yankan, kaka aikin yankan ƙumba koko?
Har kuɗin mota ina biya in je wani wuri in yi. Abin na samu in turo mata.
To wani kira za ka yi ga al'umma na duk wanda ya ga wanga bidiyo ya shigo ya taimake ku domin ceto wannan ɗan ɗa naku?
Eh, ina kira ga al'umma musulmi 'yan uwana, idan sun ga wannan lalura su taimaka mu.
To Allah ya sa.